Wallahi akwai shirin da idan ka yi, ko iyalinka idan ka faɗa mata sai ka yi failing. Ko iyalinka in ka faɗa mata sai ka yi failing. Ka bari abun ya tabbata tukuna, abun ya cika tukuna. Saboda masana suna cewa sun jarraba kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, experience ne, ƙwararren experience ne. Sun tsara yin abubuwa guda biyu daban-daban, sai su faɗi ɗaya, sai su ɓoye ɗaya. Wanda suka ɓoye suna iya yi, amma wanda suka faɗa ba sa iya yi. Saboda azima tana nuni zuwa ga mutum ya zamanto mai ɓoye manufansa har sai ya cimma wannan manufan, mai kyautata tunaninsa, mai kyautata dogaro da Allah, mai kuma zamantowa mai shawari da mutane, amma kar shawarin kai kai ka zuwa ga bankaɗe abubuwan da yake ɓoye na manufofin da su ne hakikanin gayat da yan wato guraren da kake so ka isa zuwa guraren da kake so ka cimma. Amma kuma kowane mai tafiya zuwa ga hanyar rabo ya san cewa hanyar rabo yakan sana'anta shi ya mayar da shi wani babban mutum bayan ya gamu da ƙalubaloli, ya gamu da cikas, ya gamu da matsaloli. Ƙalubaloli da matsaloli sukan canja mutum daga fitran shi da ɗabi'an shi su mayar da shi wani nau'in mutum daban. Saboda haka a kowane ƙalubale, a kowane mawƙif, a kowane damuwa, a kowane jarrabawa, a kowane tuntuɓe, ka ɗauki darasi, ka ɗauki note. Kana tafiya da note ɗinka, kana rubuta dukkanin mawaƙif da kuma results ɗin da mawaƙif ɗin suke samar maka. Da shi za ka haɗa ka gina tunaninka. Daga ƙarshe ka ce hazihi qissatu umri, ka ce wannan shine kissar rayuwa na gabaki ɗaya. Ka ajiye wa 'yan baya su zo su samu wani namuzaj wanda za su ɗauka su tafi da shi domin su samu haske cikin rayuwarsu. Falasifa suna cewa wanda yake son Allah ya ɗaukaka shi, matsaloli Allah yake tara masa. Idan ya daidaita waɗannan matsalolin, shi kenan sai ya samu nasara. Ma'ana hanyar nasara matsaloli suke tare da shi da yawa. Kana kama hanyar wannan matsalan da wannan da wannan da wannan, to ka kyautata mu'amalantan matsalolin. Matsalolin ba abokan gabanka ba ne, matsalolin wasu abubuwa ne, target ne da za ka yi ƙoƙarin ka saita su, sai ka shige wannan marhalan, sai ka tafi zuwa ga wani marhala daban. Amma dukkanin marahil na nasara babu wani marhala wanda zama ake yi a huta, a yi bacci, a sha ruwan sanyi, babu wannan marhala. Kowanne ka je tana da irin ƙalubalenta, kuma sai ka shirya domin fuskantar waɗannan ƙalubale ɗin. Amma kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Malam ya ce